Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Sunana Yusuf Haruna kamar yadda kuka sani. Darasinmu na yau za mu nuna muku yadda za ka mayar da wayarka kamar ta leƙen asiri. Bi ma'ana yadda za ka ɗau hoton mutum ba tare da ya sani ba da kuma bidiyo na koma wane ne ba tare da ya sani ba. Za mu nuna muku yadda za ku yi amfani da wannan application ɗin tun daga farko har zuwa ƙarshensa. Wannan application ɗin ko da ka je cikin Play Store ba za ka same shi ba. A waje biyu zuwa uku huɗu ake samun shi. Na farko Chrome Browser ko UC Browser ko kuma wani application APK Pure ko AC Market. Za mu nuna muku a cikin Chrome Browser saboda ta nan kaɗai zai fi sauƙin downloading. Ku dai kawai ku biyo mu daga farkon bidiyon mu har zuwa ƙarshensa. Za mu nuna muku yadda za ku ɗauko wannan application ɗin mai suna Camera with Screen Turn It Up. Idan kai sabo ne a cikin wannan channel ɗin tamu mai albarka, za ka ga wata ja alama a ƙasa, wato subscribing. Ka danna mana ita, ka danna mana like, ka danna mana share domin 'yan uwa da abokanan arziki su amfana. Idan kuma akwai abin da baka gane ba, ko kuma akwai abin da muka yi ba daidai ba, za ka iya yi mana comment, ka gaya mana kuskuren mu mu gyara, ko kuma ka gaya mana abin da baka gane ba, mu kuma insha Allahu za mu yi ƙoƙari mu sanar da kai ba tare da ɓata lokaci ba. Shi wannan application ɗin yana da matuƙar amfani sosai. Mutane da dama suna amfani da shi, amma yawancin mutanenmu na yanzu masu amfani da wayoyin Android yawanci wasu duk ban san da wannan application ɗin ba. To shine muka ce insha Allahu mu kuma za mu yi muku bidiyo a kan shi da kuma yadda za ku ɗauko. Abin da za ka kai dai kawai ka yi ƙoƙari ka ɗauko naka, domin bari in gaya muku kaɗan daga cikin amfanin wannan application ɗin. Za ka ga wani lokaci wani yana cin zalin wani, ko kuma wani yana satar kayan wani, ko kuma wani ka'ida yana yin aikin shi yadda yake so.
Gashi nan ya rubuta mana
To kai kuma kana so ka ɗau bidiyo ko pictures kowa ya gane ba,
Wai ta yaya za ka hoto? Shi da sai ce idan ka danna volume down na ƙasa kenan, bi ma'ana rage volume.
ka samu wannan application ɗin bidiyon kowa Kada dai mu cika
Za ka ɗau hoton koma wane ne. Lokacin wayar za ta yi duhu ne, za ka ɗau hoton koma na wane ne idan ka danna ƙasa.
Idan kai farko ne a cikin wannan channel ɗin tamu mai albarka, za ka ga wata jan alama a ƙasa, wato subscribe, ka danna mana ita, ka danna mana like, ka danna mana share domin 'yan uwa da abokanan arziki su amfana da wannan bidiyon namu.
Idan ka gane, sai ka danna I understand ɗin. Gashi nan kuma ya sa mana how to shoot videos. Press volume up button to start up stop shooting videos. A nan kuma ta yaya za
Abin da za ka yi da farko, sai ka zo ka nemo wannan application ɗin naka mai suna Chrome Browser. Kowace waya ta Android tana zuwa da wannan application ɗin mai suna Chrome Browser. Har London use ma na yanzu da ake yi wa sababbi, za ka ga akwai Chrome Browser a ciki. Idan ma wayarka bata zo da wannan app ɗin ba, sai ka garzaya cikin Play Store ka rubuta Chrome Browser su baka shi, sai ka install ɗin shi. Bayan ka nemo shi, sai ka zo ka shige shi kamar haka. Bayan ka shiga, zai kawo ka wannan fuskar ta farko. A nan a sama za ku ga inda aka rubuta "search or type web address". A nan kawai sai ka zo ka rubuta "camera with screen turning up". Ga ta nan, ga sunan nan ya bayyana a sama, kawai sai ka danna search. Bayan ka danna search, sai ka jira shi kaɗan ya buɗe ma. Bayan ya buɗe ma, zai kawo ka wannan fuskar. Sai ka zo ga wani waje nan inda aka rubuta "camera with screen turning up for Android APK download". Sai ka zo kawai sai ka danna wajen. Bayan ka danna shi kamar haka, sai ka jira shi kaɗan, zai kawo ba megabyte ɗin shi, MB shi da za a jama lokacin da za ka ɗauko shi. 29 ne, bai ƙarasa 30 ba. Kun ga ma application ɗin ba shi da wani nauyi sosai. Sai ka zo kawai ka danna inda aka rubuta download APK ɗin nan. Bayan ka danna, zai kawo ba wannan fuskar. Akwai wannan application ɗin kamar yadda muka gaya muku a baya mai suna APK Pure.
Idan a shi za ka ɗauko, kawai sai ka danna shi, ka danna just once ɗin. Idan kuma a Chrome browser ne, ga shi nan, kawai sai ka danna just once. Ga inda aka rubuta "open with Chrome browser", kawai sai ka danna just once ɗin. Kaga a Chrome browser za ka ɗauko shi kenan. Sai ka jira shi kaɗan, zai kawo ka wannan fuskar. A nan kawai sai ka zo ka danna inda aka rubuta download. Bayan ka danna download, zai kawo ka wannan fuskar. Sai ka zo kawai ka danna OK. Bayan ka danna OK, idan kuka danna wajen shi, kun ga yana yin downloading. Kun gani, gashi na har ya kusan zuwa, ya kusa gama.
Sai ka danna kan shi kai install ɗin shi.
Zuwa baya gaba ɗaya daga cikin wannan ɗin ta gaba ɗaya. A nan kun ga inda aka rubuta Candid. Wannan shine application ɗin. Sai ka zo ka shige shi bayan ka gama download ɗin shi kamar haka. Sai ka shiga. Bayan ka shiga, gashi nan a nan ya rubuta mana "How to shoot photos: just press volume down button." Wai ta yaya za ka ɗau hoto? Shi da sai ce idan ka danna volume down na ƙasa kenan, bi ma'ana rage volume, za ka ɗau hoton koma wane ne. Lokacin wayar za ta yi duhu ne, za ka ɗau hoto koma na wane ne idan ka danna ƙasa. Idan ka gane, sai ka danna "I understand" ɗin nan. Gashi nan kuma ya sa mana "How to shoot videos: press volume up button to start up stop shooting videos." A nan kuma ta yaya za ka ɗau bidiyo da wannan application ɗin? Shine sai ya ce mana za ka danna volume up, bi ma'ana ƙaro volume kenan na sama. Sai ka danna shi, za ka ɗau bidiyo ko ma na wane ne. Idan kuma kana so ka tsayar da bidiyon, sai ka danna wannan alamar ta volume up, sai ka tsayar da bidiyon. Idan ka gane, kawai sai ka danna "I understand" shi ma. How to accept gallery and how to access setting and gallery: Touch your screen 2 seconds, then option button appear. Nan kawai lokacin da za ka yi saving ɗin bidiyo ko pictures a cikin gallery ka, to duk lokacin da ka ɗora, lokacin da ka yi seta hoton da za ka ɗauka, kawai kana ɗauka zai yi saving direct cikin wannan application ɗin na gallery, tunda yana setting ne yanzu, yana nuna mana yadda za mu yi amfani da shi ne. Kawai sai ka zo shi ma ka danna "I understand" idan ka gane. A nan kuma sai suka ce man "This application required permission: camera permission to take picture and video permission, permission to record sound of video and storage permission to save your data." Sai ka danna "I agree". Duk wani umarni da za a baka application din ya bude, kai rabin cika shi, yanzu ana so ka karasa cika shi ne. Sai ka zo ka danna "I understand" shi ma. Bayan ka danna allow, ya sa mana "Allow Candid to take pictures and recording video." Lokacin da za ka ɗau bidiyo da hoto, ya lokacin da za ka ɗau bidiyo, yana da kyau a ji sound na koma wane ne, ko ƙarar wane ne, koma wane ne. Sai ka danna allow. Sai ka zo nan kuma sun ce mana voice or recording, shi ma sai ka danna allow again. Sai ka ƙara danna allow na media, photos and file on your device. Sai ka danna allow. Bayan ka danna allow, kawai sai ka zo ka danna "I understand" kamar haka. Bayan ka danna "I understand", to yanzu misali mun shiga fuskar farko ta cikin application din. Idan muna so mu ɗau hoto ko bidiyo, za mu nuna muku yadda za ku yi yanzu. To yanzu bari mu nuna muku yadda za ku ɗau photos ɗin. Yanzu misali idan za ka ɗau hoto, sai ka zo ka danna volume down, bi ma'ana rage volume kenan. Sai ka danna shi kamar haka. Bayan ka danna, za ka ji ya ɗan yi vibration. To ya riga ya ɗau hoto ko ma na wane ne. Idan kuma bidiyo za ka danna, za ka ɗauka kai, sai ka zo ka danna volume up, bi ma'ana ƙaro volume kenan. Sai ka danna shi, za ka ji ya yi vibration. Idan kana so ka tsayar da bidiyon, sai ka ƙara danna shi. To bidiyon ya riga ya tsaya, ko ma na waye kake so ka ɗauka. Bayan ka gama haka, sai ka sa 'yan yatsunka ƙwaya biyu akan screen ɗin wayarka, sai ka jawo su ka haɗe su. Bayan ka haɗe su, za ga wata 'yar alamar mukulli ta fito, sai ka danna ta. Bayan ka danna, key ɗin zai buɗe. To a nan za ku ga an sa mana back, mun ɗau hoto ne na baya. Idan kuma na gaba kake so ka ɗauka, sai ka danna, ga front nan ya fito. Nan kuma previews, idan kana so bidiyon ya fito Lokacin da kake ɗauka ko kuma hoton ka ringa gani, sai ka danna. To mu amma ba ma buƙatar haka. Sai vibrating nan a haka za a bar shi, saboda ko ma waye za ka ɗauka yana da kyau ya vibrating. Sai ka zo ka danna yan ukun nan. Bayan ka danna yan ukun nan, sai ka danna gallery. Bayan ka danna gallery, to anan kun ga ya kawo mana hoton da muka ɗauka yanzu. Kun ga ƙarfe 4 da minti 55. Yanzu kuka duba agogon wayan mu, za ku ga ƙarfe 4 da minti 57. Sai ka danna shi. Bayan ka danna, kun ga wannan hoton shi ne muka ɗauka. To yanzu ba za ta nuna mana bidiyon da muka ɗauka ba, saboda muna bidiyo record ne. Amma kai idan ka gwada ɗaukar bidiyon, zai nuna ma kai tsaye. Waɗannan kun ga su ne ire-iren hotunan da muka ɗauka, kun gan su. To idan kai ma kana so ka ɗau naka, za ka iya ɗauka kai tsaye. Wannan shi ne ƙarshen darasin namu. Idan ka ji daɗin wannan bidiyon namu, muna roƙonka da ka danna mana alamar subscribe idan kai sabo ne a cikin channel ɗin tamu. Ka danna mana alamar ƙararrawa ta yadda da mun ɗora sabon shirinmu zai ziyarce ka kai tsaye. Ka danna mana like domin bidiyon ya samu karɓuwa a duniya gaba ɗaya. Ka danna mana share domin 'yan uwa da abokanan arziki su ma su samu nasu tutorial ɗin namu. Mun gode.